Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Ne mana barkanmu da sake saduwa a ci gaba da ɗora mana wannan labari, wato Mubaya'a, wanda ke labari ne na wasu musulmai na wata nahiya da suke yaƙar junansu cikin rashin gushewar hankali yayin da aka yi tsafince su duk bayan shekara 10. Kuma wani babban aljani ya bayyana na musulmi yake ƙoƙarin warware musu al'amuransu domin don su samu waraka daga halin da suke ciki. To in ba a manta ba, muna can birnin Madiyana, wato a turakar Sarki Amidu, lokacin da ya mafarki ya firgita, yake kuma gaya wa ‘yarsa da kuma matarsa halin da ya tsinci kansa a cikin mafarkin, har ya umarci wata kuyanga da ta tashi ta kirawo masa sarkin gida. To yanzu za mu ɗora insha Allahu mu ji abin da zai ci gaba da faruwa. A Sarki Amidu ya ƙara numfasawa ya ce wata kuyanga da ke tsugune a can gindin ƙofa, "Ke tashi ki kirawo mini sarkin gida." Kuyanga ta tashi cikin sauri ta fita, jim kaɗan sai ga kuyanga da sarkin gida sun shigo cikin turakar sarki. Sarkin gida ya faɗi gaisuwa ga Sarki Amidu. Sarki Amidu ya dubi sarkin gida ya ce, "Maza ka je ka gaya wa waziri, ka ce maza maza ya tura da dakarun mayaƙa zuwa birnin Babila su gaya wa sarkin yaƙi Hamza da ya dakata da yaƙar mutanen birnin, kuma muna neman sa da gaggawa." Nan take sarkin gida ya tashi ya fita. Cikin gaggawa ya nufi gidan waziri mai suna Larabi. Ko da isarsa sai ya yi sa'ar samun sa a ƙofar gida a tsaye yana mamakin canjin yanayin da ya faru. Sarkin gida ya gaggauta sanarwa da waziri labari saƙon da sarki daga labarin saƙon sarki. Daga nan kuma sai ya tashi ya koma gidan sarki. Cikin hanzari waziri Larabi ya nemi waɗansu dakarun sarki su kimanin 10 ya tura su birnin Babila don isar da saƙon Sarki Amidu. Wannan shine abin da ya faru a cikin birnin Madiyana inda Sarki Amidu ke mulki, wanda ya tura mayaƙa don su yaƙi mutanen birnin Babila inda Sarki Kusuri mahaifin Ayyad yake mulki. Su kuwa su Ayyad da Hamza da ragowar mayaƙan Madiyana waɗanda ba su wuce mutum 10 ba, tunda suka fita daga cikin birnin Babila sai suka ƙara azama da sauri bilhaƙƙi da gaskiya da nufin zuwa birnin Madiyana. Sun yi tafiya ta kimanin sa'a guda ta hanyar mai yawan tsauni da kuma duwatsu haɗe da kwazazzaɓai. Idan ka kalle su za ka ga fuskokinsu sun nuna alamun ƙaguwa da damuwa don su ga sun isa birnin na Madiyana don su isar da saƙon da ke tafe da su. Hamza da Ayyad su ne a gaba, ragowar mayaƙan na biye da su, suna tafe babu mai yi wa wani magana a cikinsu. A sanda suka ci rabin tafiyar sai Ayyad ya yi magana da su tsaya su sauke farali. A nan dai suka yi sallah ta ƙasaru, ma'ana raka'a biyu a matsayin sallar azuhur wacce take raka'a huɗu ce. Cikin hanzari suka haye dawakansu suka ci gaba da tafiya. Bayan sun shafe kimanin rabin sa'a suna tafiya sai suka fara hangen wata 'yar tawaga ta dakarun mahaya dawakai. Ayyad ne ya fara hangen su, don haka sai ya ce wa Hamza wanda ke kusa da shi, "Idan waɗancan mahaya dawakan suka kawo mana wargi ko latsi, ku wuce kawai ku bar ni da su, na ƙaraso daga baya domin ba ma son jira ko jinkiri a wannan lokaci." Duk da irin halin da Hamza yake ciki na ƙaguwa da damuwa sai da ya ɗan saki murmushi sannan ya dafa kafaɗar Ayyad ya ce, "Ai waɗancan ba wasu ba ne illa dakarun mayaƙan birnin namu na Madiyana. Amma ban san menene yake tafe da su ba a wannan lokaci. Bari dai mu ƙarasa gurin mu haɗu mu gani." Da suka zo kusa da kusa sai ɗaya daga cikin dakarun mahaya dawakan mai alamar ƙarfi ya zaburo dokinsa a guje ya nufo inda su Hamza da Ayyad suke. Ko da mutumin ya ƙarasa gurinsu sai ya yi gaisuwa ga Hamza da ragowar mayaƙan birninsu. Daga nan sai mutumin mai suna Jazuli ya ce, "Waziri Larabi ne ya turo mu gare ka mu sanar da kai cewar Sarki Amidu ya ce ka dakata da yaƙar mutanen birnin Babila kuma yana neman ka da gaggawa."
Daga jin wannan saƙo sai Hamza da Ayyad suka yi murmushi a lokaci guda. Hamza ya ce wa Jazuli, ai tuni muka dakata da yaƙin, domin yanzu ma muna tafe da wani saƙo mai muhimmanci wanda za mu gaya wa sarki. Bai gushe ba ya ƙara da cewa yanzu sai ku wuce mu ƙarasa cikin birnin. Gaba ɗayansu suka ɗunguma zuwa birnin Madiyana. A cikin birnin Madiyana kuwa, bayan da Sarki Amidu ya tura sarkin gida wajen Waziri Larabi don ya tura a kirawo masa Hamza. Bayan sarkin gida ya fita, sai Sarki Amidu ya sallami matarsa Zainura da kuma ‘yarsa Lawisa. Shi ma ya shirya ya fita daga cikin turakar tasa ya tafi fada. Fadar ta cika da mutane damƙam, sai ga Sarki Amidu da fadawa a bayansa. Sarki ya sami kujera ya zauna. Zamansa ke da wuya sai aka fara fadanci. Sarki Amidu ya fara bayani da cewa yau dai jama'a mun tashi da wani irin canjin yanayi wanda kusan an ɗau kimanin shekaru 10 kenan rabon da kwatankwacin hakan ya faru. Idan ba za ku manta ba, tun lokacin da sarkin birnin Falluja ya kawo mana hari muka ƙwaci kanmu da ƙyar. To bayan an gama yaƙin sai yanayin garin gaba ɗaya ya canza daga yanayin sanyi zuwa yanayin damina. Ana cikin sanyi mai zubar da ƙanƙara sai kuma aka ɓarke da ruwan sama na marka-marka, wanda dama shi ne a yanayin da muke ciki. A daidai wannan lokacin ne kuma wani babban malami da ke cikin malaman da ke cikin fadar ya miƙe tsaye ya ce wa Sarki Amidu, ni ina ganin cewar lallai akwai wani abu da ke haddasa faruwar wannan al'amari. Dan kamar yadda ka faɗa cewar yau kimanin shekaru 10 kenan rabon da irin wannan canjin yanayin ya faru. To ni kuma ranka ya daɗe na fahimci cewar lallai wannan maganar taka haka take, domin karo na 5 kenan hakan na faruwa, wanda kuma duk bayan shekaru 10 ne abin yake faruwa. Saboda haka kusan shekaru 50 kenan ina lura da al'amarin. Abin da ya sa na fahimci hakan kuwa shine a duk lokacin da abin zai faru ina yin mafarki da wani mutum. A mafarkin sai mutumin ya ce min duk ilahirin mutanen nahiyar nan ba su da lafiya, don haka ku tashi tsaye wajen samun magani wanda zai warkar da ku. Idan ba haka ba kuwa rashin lafiyar taku za ta kai ku wuta. Cikin ikon Allah kuma ban taɓa gaya wa kowa ba sai yanzu. Sarki Amidu ya ce wa malamin mai suna Saifullahi, shin wanda kake gani a mafarkin bai taɓa gaya maka irin cutar da muka kamu da ita da kuma yadda za mu yi mu samu maganinta ba? Malam Saifullahi gyaran murya ya ce, tun da na fara yin mafarki da mutumin bai taɓa gaya mini irin cutar da muka kamu da ita ba da kuma hanyar warakarta ba. Sai dai a mafarkin da na yi da shi shekaran jiya ya gaya min cewa dab muke da samun irin dab muke da mu san irin cutar da muka kamu da ita da kuma hanyar warakarta. Malam Saifullahi shiru da ya kawo nan. Sarki Amidu da Waziri Larabi da ragowar mutanen da ke cikin fadar suka yi shiru na wani ɗan lokaci. Sarki Amidu ya hau yin tunanin mafarkin da ya yi da asuba, ya ci gaba da sake-sake a cikin zuciyarsa. Sallamar da suka ji an yi ita ta katse kowa ba hanzari, mutane suka juyo don su ga mai sallama. Hamza ne da Ayyad da ragowar mayaƙan ne suka shigo cikin fadar. Gaba ɗayansu suka yi gaisuwa ga Sarki Amidu da Waziri Larabi. Hamza ya ƙara matsawa gaban Sarki Amidu ya ce, ran sarki ya daɗe. Na samu saƙonka wajen wasu dakaru da waziri ya tura su gare ni, amma mun haɗu da su ne bayan mun baro birnin na Babila sakamakon wani abin al'ajabi da mamaki wanda ya faru a gare mu. Waziri Larabi ya ce wa Hamza, me ya faru a gare ku? Hamza ya taƙarƙare ya buɗe bakin jaka, ma'ana ya kwashe labari kaf ya faɗa tun daga barin su birnin nasu na Madiyana da kuma irin tafka yaƙin da suka yi da kuma yadda yanayin gari ya canza har suka haɗu da aljani Ansar bin Yasir, ya faɗa musu abin da ya haddasa matsalar da kuma ya gaya, sannan kuma ya gaya musu inda za su same shi domin su san yadda za su sha kan matsalar. Sarki Amidu da Waziri Larabi da ragowar mutanen da ke cikin fada suka cika da mamaki. Sarki Amidu ya ce, haƙiƙa wannan abu da ke faruwa mu ma mun ga alamu, dan ai kai Yau da asuba sai da na yi mafarki ana yi mini gargaɗi da kada in ƙara aikawa da dakarun mayaƙa su yaƙi musulmi 'yan uwansu. Sarki Amidu ya numfasa ya ce wa Malam Saifullahi, ka ga maganar ka ta mafarki ta zama gaskiya. Hamza ya ƙara rankwafawa a gaban sarki ya ce, aljanin da muka haɗu da shi shi mana umarni da mu shiga birnin Babila mu sanar da Sarki Kusuri da mutanensa abin da ke faruwa. Daga nan kuma ya ce mu ƙaraso nan kai ma mu sanar da kai, sannan kuma mu tafi gare shi don ya gaya mana hanyar da za a bi a shawo kan matsalar. Hamza bai gushe ba ya ƙara da cewa yanzu ma wannan ɗan sarki Kusuri ne ya nuna Ayyad da ke kusa da shi. Ya yi mana umarni da mu taho tare, daga nan kuma mu ƙarasa wajen aljanin. Sarki Amidu da wazirinsa Larabi suka yi matuƙar farin ciki da ganin ɗan sarki Kusuri wato Ayyad. Nan take sai Sarki Amidu ya ce wa su Ayyad, amma sai ku bari sai gobe ku tafi can wajen aljanin. Sarki ya sallami kowa a fadar, su kuma su Ayyad da Hamza aka kai su wani ɓangare a cikin gidan sarki don su kwana. Kafin gari ya waye labari tuni ya bazu a cikin birnin gaba ɗaya, har ita ma Lawisa sai da ta sami labari ta cika da mamaki haɗe da farin cikin an gano abin da yake sawa al'ummar musulmai suke yaƙar junansu cikin nahiyar tasu. Da gari ya waye Hamza da Ayyad suka shiga turakar sarki suka gaishe shi, daga nan kuma suka sanar da shi za su wuce zuwa inda aljanin ya umarce su su je. Sarki Amidu ya ce musu da zarar kun haɗu da aljanin ya gaya muku yadda za a yi za a shawo kan matsalar, sai Hamza, kai Hamza sai ka dawo nan ka sanar da mu, kai kuwa Ayyad sai ka wuce can birnin naku ka faɗa wa mahaifinka Sarki Kusuri, daga bisani kuma sai mu yanke hukuncin abin da za mu. Da ƙarshe musu addu'ar samun nasara suka yi sallama da shi suka fito daga cikin turakar ta sarki. Suna fitowa bakin ƙofa sai suka ci karo da Lawisa 'yar Sarki Amidu, ita da kuyanginta su ma za su shiga cikin turakar sarki. Hamza ne ya fara yi mata magana suka gaisa, sannan ya nuna mata Ayyad ya ce wannan shine ɗan sarki Kusuri wanda za mu tafi da shi wajen aljani Ansaru wanda zai sanar da mu hanyar da za a shawo kan matsalar da ta addabe mu. Ayyad ya ɗago da kansa wanda ke sunkuye yana ɗan murmushi irin wanda ke siye zuciyar 'yan mata. Ko da suka haɗa ido sai fuskarsa ta yi wa Lawisa kwarjini, nan take ita ma sai ta saki murmushi wanda ya bayyanar da fararen haƙoranta, sannan ta ɗan sunkuyi da kai ƙasa. Ayyad ne ya fara gaishe da Lawisa da ta amsa masa, daga nan sai suka yi sallama. Lawisa da kuyanginta suka shiga cikin turakar sarki, su kuma su Ayyad da Hamza suka fice waje abinsu. Ko da isar su ƙofar gida sai suka samu wasu ingarmun dawakai suka haye, suka sirnane su suka keta a guje har suka fice daga cikin birnin, mutane na tsaye suna kallon su. Tunda suka fito daga cikin birnin Madina sai suka ƙara himmatuwa da ƙara gudu mai tsanani, suna keta ƙananan ƙoramai da kwazazzabai haɗe da keta ta tsakiyar manyan bishiyoyi. Tun da safen da suka fito ba su isa bakin gaɓar ruwan Sin ba har sai da rana ta ƙwalle. Suna isa ba su yi wani jinkiri ba, Ayyad ya fito da dirhamomin nan guda uku da aka bashi, ya yi bismillah ya watsa su cikin ruwan. Cikin daƙiƙa guda sai suka ga ruwan yana juyawa haɗe da kaɗawa, ya fara yin tsiri sama sannan ya baje a sama, sai wani irin tururi na hayaƙi fari ya wanzu a tsakiyar ruwan da ya baje a sama. Sannan a hankali tururin hayaƙin ya dunƙule guda sannan ya yo gefen kogin ya sauka a ƙasa. Hamza da Ayyad suna tsaye suna kallon ikon Allah sai suka ga aljani Ansar bin Yasir ya bayyana ta cikin hayaƙin da siffarsa wacce ya fito musu a karo na farko. Sai dai wannan karon yana sanye da korayen kaya shataf da kuma wata 'yar doguwar sanda ta zinare a hannunsa na dama. Aljani Ansaru ya yi musu sallama yana mai murmushi a da ganin su, sai ya matsa kusa da su ya ce, sannunku da zuwa. Ayyad ya ce wa aljani Ansaru, duk abin da ka umarce mu da mu yi mun yi, don haka Shi yasa yanzu muka zo don ka sanar da mu hanyar da za a bi a warware matsalar. Aljani Ansaru ya numfasa ya ce, hanyar da za a bi a shawo kan matsalar ita ce dole sai kun je kun yaƙi dukkanin halittun masu kama da Yajuju wa Majuju da ke can nahiyar tasu. Har sarkin nasu za ku halaka, shine tasirin tsafin zai wargaje gaba ɗaya. Ayyad ya ce, ita nahiyar tasu a ina take a yanzu a duniya? Aljani Ansaru ya ɗan ɓata rai ya ce, kai yaro, bi ni a hankali, abin ba na gaggawa ba ne, domin yanzu daga nan zuwa can nahiyar tafiyar shekaru 2 ce cur a ingarmun dawakai. Sannan kuma akwai nahiyoyi guda 5 da za ku wuce kafin ku isa can. Kowace nahiya daga cikinsu tana tattare da bala'o'i da masifu iri-iri masu haɗari ga rayuwar ɗan adam. Aljanin ya ci gaba da cewa da zarar kun fita daga cikin wannan nahiyar za ku shiga nahiyar da ke duk ilahirinta daji ne, sai kun yi tafiyar watanni 7 a cikin nahiyar kafin ku fita. Akwai baƙaƙen aljanu ifritai masu shan jini mutane har ma da namu na aljanu 'yan uwanmu. Sannan kuma akwai arnan daji masu tsananin taurin kai da kuma 'yan fashi ma'abota son dukiya marasa tsoro masu dabarun yaƙi. Don haka sai kun nuna jan wuya da tsananin jarumta za ku fita daga cikin dajin. Sannan sai ku shiga cikin nahiya ta biyu wacce ita ce nahiyar ɓeraye, amma ba irin ɓeraye waɗanda kuka sani ba, don kowanne daga cikinsu zai yi girman ɗan maraƙi, kuma da ƙafafuwansu na baya suke tafiya, ma'ana a tsaye suke kamar mutane. Ba su da wani abinci wanda ya wuce naman mutum. Don haka a nan ma sai kun yi namijin ƙoƙari haɗe da ƙumaji gami da gumu ba tare da nuna tsananin jarumta za ku fita daga ciki. Za ku yi tafiyar watanni 3 a cikinta, daga nan kuma sai ku shiga cikin nahiya ta uku, ita kuma duk ilahirinta sahara ne. Akwai macizai da yawa da zafin rana sosai, sannan kuma babu ruwa, don an ce ma saboda tsananin rashin ruwanta maƙwarwa ɗaya ta fi zinare 10. Ita tafiyar watanni 3 ce. Don haka tun a nahiyar ɓeraye za ku ɗebi ruwa a kogi isasshe wanda zai ishe ku sha har ku fita daga cikin nahiyar. Idan ba haka ba kuma ku yi ta ihu, ku yi ta ihu da fagamniya, ku rinkanye, daga baya kuma ku zama lanyatattu ko kuma ribatattu. Nahiya ta huɗu kuma ita ce nahiyar Nisa'i, ma'ana nahiyar mata zalla, babu namiji ko ɗaya a cikinta. Duk dai mutane ne 'yan adam kamar ku, amma suna da tsananin kissa da kisisina haɗe da yaudara mai mallake zuciyar ɗa namiji. Suna da tsananin kyau kamar matan hurul ain, kuma mu kan aljanu muna sha'awar su, sai dai muna tsoron kissarsu da kaidinsu. Idan har kuka sake suka yaudare ku kuka yi lalata da su, to shikenan ba ku da wani kataɓus, kuma ba za ku ci nasara a tafiyar ku ba. Sannan kuma duk wani maƙiyin Allah zai iya cin galaba a kanku. Za ku yi watanni 5 a cikinta. Nahiya ta biyar ko ita ce mai tafiyar watanni 3 a kan ruwan kogi, watanni 3 kuma a cikin yanayin sanyi mai ƙanƙara. Daga nan sai ku fara shiga cikin yankin nahiyar ta wa'innan mutane Yajuju, ta wa'innan halittu Yajuju, halittu masu kama da Yajuju wa Majuju. Don haka tun a ɓangaren yankin ruwan za ku kashe manyan dabbobin ruwa don ku yi kayan sanyi da fatunsu, sannan kuma za ku shiga cikin wata tsohuwar rijiya da ke yankin ruwan, ku ɗauko wani tsohon littafi mai suna Kundin Musaffa. Da shi za ku yi amfani wajen kashe su halittun masu kama da Yajuju wa Majuju, don duk wanda kuka kashe jininsa ya zuba a ƙasa irinsa 1000 ne za su tashi. Saboda haka za ku haddace wasu shafuka a cikin littafin mai ɗauke da kirari ga Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga manzon tsira, haɗe da waɗansu ɗalasimai masu muhimmanci ku riƙa karantawa lokacin da kuke yaƙar su. Shi ne ba za su riƙa tashi ba sai kun ribatar da su, kun galabaitar da su, sannan ku ci galaba a kansu, ku rushe masarautar tasu. Shi kenan kun kawo ƙarshen matsalar taku. Daga nan sai ku juyo ku dawo gida abinku.
Ko da yake a lokacin ma ni zan sa aljanu su kawo ku wannan nahiyar tamu. Aljani Ansaru ya numfasa ya ce, amma ba wai ina nufin ku haɗa rundunar mayaƙa da yawa ba, illa dai kurum ku sami jarumai kimanin mutum 200 kawai, su ma don su zamar muku 'yan share fage ne kawai. In kuma an samu sadaukai sosai a cikinsu, shi ma ya kai labari. Aljani Ansaru ya ƙara da cewa, idan kuma kuna son gani na, sai ku yi amfani da darhamomin da na ba ku, idan a ƙasa ne sai ku sassoka su cikin tarin ƙasa, ka yi da'ira, to zan bayyana a wajen. Idan kuma a ruwa ne sai ka yi kamar yadda ka yi yanzu. To masu sauraron mu, mu yi haƙuri sai mu dakata a nan kafin mu ɗora muku a ci gaba, wato episode 4. Muna roƙon ku da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa domin ku ringa samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi da mun ɗora.